Na gayi nace da 'yan ta'adda ne. Bayan 'yan ta'adda, 'yan ƙasa ma sun ka shiga ta'addanci waɗanda mun ka hambare. Sun saci kuɗi sun tara. Kenan ba abin da ba za su iya yi ba tunda sun ƙetare iyaka. Inda suna tare da mu ne sai mu dahe su ko? Ba sai in kana waje ba ne kake samu ka hidda kuɗin. To sun ƙetare, inda nan suke da mun dahe su. Da shi kenan. Da wannan bai zama muna wani tashin hankali. Sun ƙetare iyaka, kuɗin da su sun ka sata da su da gamin kai da ƴan ƙasar Faransa. Akwai ma abin da mun ka sani da ana ba wasu kuɗi can ƙasar waje inda suke, su kuma daga nan arzikin da aka gare su nan cikin Nijar da ba su samu sun ka tsere da shi ba, sai su ce a hidda ciki a ba da sakamakon kuɗi kaza. Duka mun san da shi. Don ga 'yan ta'adda, ga waɗanda 'yan sabin 'yan ta'adda ɓarayin Nijar da sun ka ƙetare iyaka, sun gama ƙarhi da ƙarhe da 'yan ta'adda. Ga 'yan ƙasar Faransa da mun ka kora da su filana bayan su. Duka waɗannan da a ɓoye suke yi, yanzu ƙiyayyar ta zan bayyane.
Bayyane.
Kenan waɗannan duka 'yan ta'adda ne da muke nan muna yaƙa. In arziki ne sun hi mu arziki. In yawa ne sun hi mu yawa, in makamai ne sun hi mu makamai. Ga su da makamansu, ga waɗanda suke ba 'yan ta'adda. Kaji abin da ya kawo ƙamarin tsaro kenan. In ba da haka nan ba, wadda muke tsammani da yanzu sai dai ya zan tarihi.
Haka.
Cikin gurɓata rayuwar jama'a, 'yan Faransa abin da sun ka ba sarwar 'yan ta'adda umarni, duk waɗanda a cikin daji manoma, ka a bari manomi ko guda ya yi noma bana.
Subhanallah.
Ka a bari makiyayi ko guda a bar mishi ko wutsiya ta dabba, bale dabba. Shi amma harin kaga sai a shigo gari ba a ma sallama, sai a buɗa muku wuta, kuma a ce ga sunan addini ake yi. A shigo gari, shanun da akwai, awaki, tumaki, duk a tare. Wannan akwai su, in ma in ka kare wannan muhawara ina baka ka saurara ka ji.
Na'am.
'Yan Faransa da ke ba da waɗannan umarni. Kenan ba abu boyayye ba ne, mun sani da su ne sun ka ba da waɗannan umarni. Kaji abin da ya sa tsaro ya yi kamari, amma duk da haka nan mai gaskiya yana tare da Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma duniya, barkamu da warhaka. Fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo ne na shugaba mai daraja Janar Abdulrahman Tchiani, kamar yadda kowa ya sani, kuma na san tuni mutane sun ji shi tunda hirar shi ce ta kusan ina ga ko ta wajen ta uku ce ma ko ta huɗu. Ala ayyi halin dai, kamar yadda dai muka ji bayanai, ko in ce kowa dai yadda ya ji, ɗan ƙasa alhamdulillah kowa ya ji kuma ya fahimta. To, kiran mu a nan zuwa ga 'yan ƙasa, 'yan uwana Nijeriya, musamman 'yan uwana talakawa. Duka wannan shige da fice da ake yi da faɗi tashin ga da ake yi, ba don kowa ba ake yi, don mu ake yi. Mu gane lokaci ya yi wanda ya kamata za mu gane gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Alhamdulillah, kun gani dai. Abin takaici, wani lokacin za ka ga 'yan ƙasa suna ƙoƙari cewar suna so su tashi su kawo wani abu wanda ya kawo irin in wani gwamnati wannan yanzu ta CNSP in ta zo ta ce ga wani sharaɗi da take so ta sa ma 'yan ƙasarta, su kuma wa'annan maƙiya gaskiyan sai su zagaya baya, sai su zugo mu, sai su zugo 'yan uwanmu talakawa, sai su zugo mu musamman matasa. Ko da yaushe kiranmu shine mu matasa mu ne ƙashin bayan al'umma. Ya kamata mu san abin da muke, ya kamata mu san masoyanmu wanda suke son ci gabanmu, ba waɗanda kawai su za mu tsaya ne mu ba da ranmu da lafiyarmu mu kare su ba. Ko da yaushe abin da ake kwatanta muku shine wayannan 'yan siyasan da kuke gani babu alkhairi tare da su. Domin inda akwai alkhairi a tare da siyasa, musamman siyasa, ko da yaushe inda za ka duba irin yadda tsarin siyasa Afirka yake, wallahi babu wani ci gaba da a cikin siyasa Afirka, babu shi.
In dai Afirka ne ko, wallahi siyasa ta Afirka babu wani ci gaba tare da ita, illa ci baya. Amma kai talaka ba za ka iya ganewa ba. Saboda abin da yasa ba za ka iya ganewa ba shine lokacin da kake cikin wani kunci aka kawo maka wani abu, dama kuncin ake so ka shiga. Kuma lokacin da kake da buƙata ba za a kawo maka ba, a'a, sai ka shiga kuncin don saboda a ja ra'ayinka ka yi abin da ake so. To shine muke kwatanta mana 'yan uwa Nijeriya, mu gane cewar wayannan 'yan siyasan da suka gudu ƙasashen waje, idan da gaske su dawo cikin ƙasa mana, in ƙasa lalle kishin ƙasa suke, su dawo cikin ƙasa mana. Amma ba za ku ankara cewa ba, a'a, sun koma wata ƙasa, arzikin da suka bari a nan wurin sun je suna karɓa can ana fiddawa. Ba ku iya lura da wannan kenan? Inda ƙasar lalle lalle ƙasar suke ma, su dawo cikin ƙasar su amfanar da ƙasar su mana. Babu wannan. Shin cikin da yake da gaskiya wuƙa tana huda shi? Cikin da yake da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Saboda haka abin da nake so 'yan uwana matasa mu gane, wallahi in zaka shekara 1000 kana tare da 'yan siyasa, kana ɓata da kowa, kana cin mutuncin kowa saboda 'yan siyasa, kai demokuraɗiyya zaka kare, wallahi ƙarshen ka sai ka yi kumiya. Kumiyar da baka ma taɓa zaton ta ina ne za ta fito ma. Saboda me? Saboda tsarin siyasa dama ƙarya ce. Siyasa ƙarya ce dama. Bature ne ya kawo muku wanga tsarin, kuma kuka hau dubi kuke wani ci gaba ne. To, mu aje wannan. Akwai wani ɓangare, akwai wani abu da nake gani matasa suna ƙoƙari na 'yan ƙasanmu, kamar abin da ya shafi wajen takardu na motuna. Ku duba, kowace ƙasa da kuke gani dole sai da doka. Idan babu doka, kuna zube kara zube, kowa zai iya shigowa cikin ƙasarku ya yi abin da ya ga dama. Wannan rashin tsaye da dokar shi yasa lokacin Bazoum da Muhammadu Isu suka yi ta kawo Turawa, a har Turawa suka kai suka mai da Nijar ƙasar su ce. Akwai wurin da kai a matsayinka na ɗan ƙasa ɗan Nijar baka isa ka je wurin da suke ba, kuma cikin ƙasar mu suke. Kun sani ba wai ba ku sani ba, kuma kun san duk inda suka zauna ba wai ba ku sani ba. To alhamdulillah da Allah ya kawo mana wayannan bayan Allah, zaɓin Allah, Janar Abdurrahman Tchiani da tawagashi, Allah Ubangiji albarkace su, suka kore mana wannan azzaluman mutane. Alhamdulillah, iya wannan ya isa misali. Sannan ku matasa wannan 'yan kabu-kabu da kuke ta ƙorafi, an zo an takura muku, an uzura muku, an muku wane ne, ku sani sai da doka za a zauna lafiya. Ka bi doka ka zauna lafiya. In baka bi doka ba, kowa zai iya zowa ya rena ka cikin ƙasar kama. To saboda haka wannan doka da aka sa, in ba a sa ta ba, ku da kanku al'amarin ba za ku yi daɗin shi, domin wasu za su ringa zowa ta wata ƙasan ma, za su iya shigowa su zo su ma su garwaye da ku, su yi abin da suka ga dama. Idan an tashi, suwa za a ce sun yi laifi? Ba ku ba, ku ne 'yan ƙasa. Ɗan wata ƙasa ya zo cikin ƙasar babu doka, ya yi abin da ya ga dama, suwa za a ɗora ma laifi? Ku za a ɗora ma. To saboda haka wannan doka da aka ce ta mashina, kuma kun gani polisai da kansu suna ta magana cewar in ba ka da plaque, ko su kansu, in ba ka da plaque dole ne a ajiye motanka sai ka sami shi plaque, an san lambar ka, an san wannan ɗinka, ka bi doka kenan. To wannan shine ka'ida. Kowace ƙasa tana da doka. Saboda haka ku bar yarda wasu mutanen banza suna wani wuri suna zugo ku, kuna watsa ma kanku ƙasa a ido. Wallahi, wallahi wannan abin ƙarshen shi nadama ne. Kuma Malam Bahaushe ya ce mutum baya ɗauka wuƙa ya buga ma kanshi ya ce yayi gwaninta, ƙarya ne. Kun ga wayannan 'yan asaran mutanen banza nan masu cewa su kware demokuraɗiyya, 'yan teran kansu suke kariya, in ba ku gane ba, mutuncin yadda abin da za su samu suke karewa su da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Kai talaka ka tai kai ta haukanka. Saboda haka ku yi nazari da kyau, kowane ya san abin da yake. Wannan kama-kaman ba mafita ba ce ba. Yawwa, muna kowa da kowa fatan alkhairi.